Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ai madam, ina tabbatar miki da idan kika ga mahaifinki a yanzu ba za ki gane shi ba. Dan na maida shi mabaraci, kuma ƙullin da na yi masa duk duniya wallahi babu wanda ya isa ya iya kwance masa. Sai ni da na ƙulla. Ya ce amma tun da kin ce kina son ganin su, zan sa a kai ki, domin ba ƙulle nake miki ba. Duk inda kike so za ki iya zuwa tunda duniyar ki tana hannuna. Mahaifinki, mijinki, mahaifiyarki. Na san ko da kin yi niyyar guduwa dole za ki neme ni. Ya saki hannunta ya cilla mata key ɗin mota da card ɗinsa, ya ce duk sanda kika shirya ki zo ki same ni a ofis, wannan kuma maƙullin motar ki ne. Ki hau ki je duk inda kike so. Burina shi ne ki wala ki ji daɗin rayuwarki. Ba burina ki yi zaman kaɗaici ba. Ya miƙe ya fice abin shi ba tare da ya sake waiwayar inda take ba. Tun da safe Afnan ta tashi da zumuɗin son ganin halin da mahaifinta da mijinta suke ciki. Don haka ba ta tsaya sanya ba ta faɗa toilet ta yi wanka ta fito. Ta murza mai da hoda sannan ta nufi wardrobe ta ɗauko wasu kaya 'yan ubansu material. Sannan ta ɗauki wayarta da key ɗin motar ta yi waje. Kasancewar Abuja kamar gida take a wajenta, hakan ya sa ba ta sha wahala ba wajen gane ofis ɗin Janar ɗin. Tana yin fakin ɗin motar ta sa waya ta kira sa. Kafin ta gama fitowa daga motar har ya sa sojoji sun zo sun mata iso zuwa ofis ɗin nasa. Ofis ɗin ya haɗu iya haɗuwa, daidai da kujerar ofis ɗin abin kallo ne. Yana zaune kan kujerar da ke gaban babban tebur ɗin ta gilashi. Fuskarsa ɗauke da farin gilashi, ya maida kallonsa a kan wani fayil. Yana sanye da kayan sojoji a jikinsa. Ya yi mata nuni da kujerar da ke kallonsa, ba musu kuwa ta zauna. Ta ƙara nutsuwa matuƙa don ofis ɗin kaɗai da yadda sojoji ke ta zirga-zirga a wajen ya isa ya tsorata dakakken namiji ma balle mace kamar Afnan. Sai da ya gama shan iskarsa sannan ya ɗago yana kallon ta ya ce lallai kin ƙagu da ki ga wannan mai gidan naki. Wannan safiya haka na dai san ko break ba ki yi ba ko? Shiru dai shi ma bai sake mata maganar ba. Ya latsa ƙararrawar da ke gefensa. Ba a jima ba sai ga wani sadaukin soja ya shigo. Ya sara masa ba tare da ya kalle sa ba ya ce maza madam ta zo, a je a haɗo mata break. Ya ce okay sir. Ya sake sarawa sannan ya fice. Afnan ta jawo dakiyar duniyar nan ta yaɓa ma kanta sannan ta ce ba kalaci ya kawo ni ofis ɗinka ba. Ka san me ya kawo ni, ka sa a kai ni in ga mahaifina da mijina kawai. Bai tanka mata ba illa ci gaban da ya yi da rubuce-rubucensa. ‘Yar ƙararrawar ta yi ƙara da alama akwai mai shigowa, ya ba da izini aka shigo. Sojan ɗazun ne ya dawo ɗauke da ƙaton tire tamkar shigowarsa ta ɗazun. Yana zuwa ya sara masa. Sannan ya sauke tiren a gaban Afnan yana faɗin ga shi ranki shi daɗe. Bata tanka ba har ya fice kuma ba ta da niyyar motsawa. Hakan ya sa ya saci kallonta sannan ya sake mai da hankalinsa kan abin da yake ɗin. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce duk sanda kika shirya kika ci sai na kai ki wajensu. In kuwa kika ƙi ci to sai ki tattara ki koma inda kika fito. Ba yanda ta iya haka ta tsiyaye ruwan zafi a cikin kwaf ba tare da ta sa madara ba. Lipton kawai ta sa sai suga. Ta dinga kurɓa ba wai don tana jin daɗinsa ba, sai don ba yanda kawai za ta yi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kammala ba tare da ya kalle ta ba. Ya ƙara latsa 'yar ƙararrawa. Sojan ya dawo ya ce, Maja, a kwashe waɗannan kayan, a yi gaba da su. Cikin rawar jiki ya tattara ya waje ya ce sannan ka ce ma Sajan Bello ya yi maza ya je guard room a ɗauko min waɗannan 'yan fasa ƙwaurin nan a kawo min su. Ya ce okay sir. Da sauri ya fice yayin da Afnan ke nanata sunan da aka kira mahaifinta da mijinta da shi. Bai fi minti 10 ba sai ga sojoji huɗu sun shigo da su a rirriƙe tamkar sun riƙo maguna. Afnan ta zabura ta miƙe a daidai lokacin da gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Ta rirriƙe mahaifin nata tare da Adnan ɗin waɗanda suka sha bugu har suka fita daga hayyacinsu. Fuskokinsu da jikinsu duk sun kukkumbura sun yi luhu-luhu tamkar an ƙuƙƙulle biredi. Ko'ina na jikinsu ciwuka ne duk da wasu sun ƙame, amma har yanzu ba su daina zub da jini ba. Dukkaninsu da ƙyar suke gani saboda duk idanuwansu sun yi luhu-luhu. Afnan ta rirriƙe su tana wani irin kuka tana kiran sunansu.
Abba, Yaya Adnan, waye ya muku wannan ɗanyen aikin haka? Wayyo Allah, na shiga uku. Kuka take sosai tamkar wacce aka kawo ma gawarwakinsu. Dukkansu babu wanda yake iya magana saboda tsantsar azabar da suka sha. Janar ya miƙe tsaye ya tattaka inda suke cikin tsantsar isa. Ya zagaye su kamin ya dawo gefen Afnan ya duƙa ya ce, ki ba su shawara, tuntuni na ce da su su amince a kan tuhumar da nake musu. Su sa hannu a kan takardar yarjejeniya. Su rantse kuma su ɗauki alƙawarin ba za su ƙara safarar hodar Iblis ba, tare da safarar ƙananun yara ba. Ni kuma na musu alƙawari zan sake su. Afnan ta miƙe da sauri ta ce ba za su amince ba, Janar, domin ai ba wawaye ba ne da za su amince da laifin da ka ɗaura musu kuma kake tuhumar su da shi ba. Wato kana nufin ka kashe su a kan wannan hujjar kenan, to baka isa ba. Ta dafa kafaɗar mahaifinta ta ce, ka yi haƙuri Abba, kar ku sake duk rintsi ku sa hannu, ko da kuwa zai ɗau ranku ne. Don zai yi amfani da wannan ne domin ya ɓata muku tarihi. Insha Allahu Abba, zan yi iya ƙoƙarina ko da zan rasa raina ne. Sai na ƙwato ku daga hannun wannan azzalumin, kuma sai na ƙwato muku haƙƙinku insha Allahu. Ta sake shi ta riƙo hannun mijinta wanda suke ta zubar da jini, ta girgiza kai ta ce, ina son ka mijina. Abin da ya same ka ba zai sa na ci amanarka ba. Don da a ce babu masifar da ta iya Dan a ce da babu masifar da ta iya riƙar ɗan adam, to da soyayya ba ta yi rana ba. Sai masifa ta faru ne kaɗai ake iya samun amfanin soyayya na haƙiƙa. Don haka wannan lokacin ne kaɗai ya fi kowane lokaci dacewa da na kasance da kai. Ba zan cutar da aurenka ba, ba zan illata rayuwar masoyana ba. Janar da ke tsaye zuciyarsa na wata irin suya. Ya daka wa sojojin tsawa, jikinsu na rawa suka kwashe su suka yi gaba da su. Ya koma ya zauna sai huci yake tamkar wanda ya sha wani uban gudu. Afnan ta share hawayen nata ta koma ta zauna a kan kujerar da ta zauna ɗazun. Cikin sarƙewar murya ta ce, mai yasa baka tura wannan kes ɗin zuwa kotu ba? Tamkar ba zai amsa mata ba, can kuma ko me ya tuna oho. Ya dube ta ya ce, saboda kes ne da ni ya shafa. Ba na buƙata na ce sai na kai su kotu ba. Buƙata ta su amsa laifinsu a nan sannan na kai su da hannuna a yanke musu hukuncin da ya dace. Afnan ta ce, to amma me yasa kake abin babu 'yan jarida da suka san da labarin balle ya kai kan 'yan siyasa har izuwa kan shugaban ƙasa? Ya ce saboda in hakan ta faru a yanzu da ba ni da ƙwaƙƙwaran wasu hujjoji, ni ne zan kwana a ciki, shi ya sa na bari har izuwa lokacin da zan kammala harhaɗa hujjojina da za su zame min makamin yaƙin nawa. Ta girgiza kai ta ce da kyau, ta miƙe ba tare da ta mai sallama ba ta bar ofis ɗin. Zuciyarta ta gama narkewa da lamarin, don haka tana fita kai tsaye headquarters na 'yan sanda ta nufa. Ba ta samu matsala ba wajen sada ta da AG kasancewar sunan mahaifinta da kuma karatunta. Ƙayataccen ofis ne, tsaruwarsa ta wuce a ce mai ofis. Ɗan sanda ne ya shiga da ita, ya yi mata iso ta shiga, tana ƙare ma ofis ɗin kallo. Zuciyarta ta gama tsinkewa ganin yadda IG ɗin take a zaune saman kujera ta alfarma. Tun daga jikinta har muryarta rawa suke wajen faɗin, Sadi. Fuskarta ɗauke da fara'a ta ce, La Afnan, bismillah zauna mana. Ba musu ta je ta zauna tana faɗin, wallahi na yi farin cikin ganin ki zaune a kan wannan muƙamin. Matsala ce tafe da ni, don Allah ki taimaka min Sadi. Ta ce faɗi abin da kike so Afnan, faɗi, in dai har bai gagare ni ba insha Allahu zan taimaka miki. A nan ta zauna ta labarta mata abin da ya faru tun farko har izuwa yanzu da take magana. Ƙwarai Sadi ta samu zuciyarta kuma ta motsa, tunda tun a wancan lokacin ta yi ɗawainiya da sonsa, don haka za ta taimaka wa masoyinta da ƙarfinta, basirarta da kuma aljihunta. Ta tambayi Afnan ɗin ta ce, ki ce kin ce shugaban ƙasa bai san da maganar ba? Ta ce tabbas. Ta ɗan jujjuya kan kujerar da take zaune kanta na kallon sama kamun ta tashi da sauri tamkar wacce aka zabura. Ta ɗauko biro da takarda, a take ta rubuta leta zuwa ofis ɗin shugaban ƙasa. A take ta tura zuwa ga ofis ɗin shugaban ƙasan. Sannan ta dubi Afnan ta ce yanzu ba za ki koma gida ba Afnan, domin kuwa yin hakan zai iya zamar mana kuskure. Don haka a yanzu zan rubuta takardar shigar da ƙara kotu. Yanzu zan ɗauke ki zuwa gidana. Rayuwa ta zo ma Afnan da sauƙi ta ko'ina. Jinta take tamkar marainiya da ta rasa uwa da uba tare da dangi gabaki ɗaya.
Don haka Sadi ta dage wajen lallashin ƙawar tata. Ta ɗauke mata hankali da labarun duniya, wai ko don ta saki jikinta, amma abin ya gagara. Damuwar da Afnan ke ciki ta wuce hira ko wani ko a ta kawar da ita, barci kansa sai ya yi da gaske yake ɗauke ta. Daga wanka ta fito ɗaure da tawul. Ɗaya na kanta tana tsane kan nata sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Ta fito sai waƙa take na Turanci, tana waƙar tana rawa har ta iso kan kujerar da ke gaban madubi. Ta ja ta zauna, nutsuwa ta yi ta zuba kwalliya, fuskar nan tata ta yi luƙui sai ka ce jaririya. Bayan ta gama ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kayanta na 'yan sanda. Ta haɗe cikinsu kamar daman don ita aka yi su. Ta hau baƙin takalmi gami da hular 'yan sanda. Sadi kenan iyayen iya kwalliya. Wato kyan da ta yi ya isa a buɗe mata duk wata ƙofa da ta tunkara. Ba ta da jiki sai dai ba ramammiya ba ce ba. Sadi na zaune a ofis ɗinta don yau ayyukan sun mata sauƙi. Don haka a sannu a hankali take nazarin fayil ɗin da ke gabanta, waɗanda ake so ta sa hannu a ciki. Ji ta yi an faɗo ofis ɗin nata ba tare da an nemi izini ba. Ta yi saurin ɗago kai don ta ga ko waye. Cike da mamaki ta ga ya tsaya suna fuskantar juna. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke ƙaramar karuwa. Har ke za ki sa shugaban ƙasa ya sa na saki mutanen da nake tuhuma? To wallahi ina so ki sani in har kika ce za ki shigo harkata, wallahi zai yi wuya ki iya rayuwa. Don wallahi sai na sa an kore ki a wannan ɗan kurkukun ofis ɗin da kike taƙama da shi yanzun nan. Kin kuwa san ko ni waye?" Sadi ta tattaki zuwa gabansa ta zura hannayenta cikin aljihu tana kallonsa. Cikin baƙin gilashinta ta ce, "Na san ko kai waye, kai ba kowa ba ne illa ɗan ta'adda mai kashe al'umma. Dubi yadda ka shigo min ofis sai ka ce wani kare." Cikin ƙunar zuciya ɗaga hannu zai zuba mata mari, ko mai ya tuna kuma sai ya dunƙule hannun nasa ya sauke yana huci. Ta yi wata dariya tana tafa hannayenta kafin kuma lokaci guda ta ɗaure. Sai ka ce ba ita ce ke dariya yanzun ba. Ta nuna shi da ɗan yatsa ta ce, "Kai ka yi kaɗan ka sa a kore ni a wannan ofis ɗin. Sannan ni Sadi na yi alƙawarin sai na kawo ƙarshen ta'addancinka. Don dama ƙasa na sane ta ƙyale ka kake yin da ka so." Ya girgiza kai ya ce, "Lallai yarinya ke ba komai ba ce wajen Janar. To ki sani ko cinnaka ba ki kai ba in dai a wajen Janar ne. Kuma na rantse miki goshinki sai ya riga rana faɗuwa." Bai saurari abin da za ta ce ba ya fice a zafafe ya bar ta tana wani murmushi da ita kaɗai ta san fassararsa. Bayan Sadi ta tura kes ɗin zuwa babban kotun da ke ƙasa ta Abuja, komai ya kammala. Ran Monday ita ce ranar da za a zauna sauraron shari'ar. Inda Sadi da kanta ta je ta amshi Adnan da Abban Afnan aka wuce da su asibiti. Sai dai shi Adnan a sume aka ɗauke shi aka kai shi asibitin. Bai san inda kansa yake ba. Don haka ba a barin kowa na shiga wajensa in ban da likitoci. Yayin da suka duƙufa wajen ba su taimakon gaggawa. Yau ita ce ranar Monday, ranar da za a zauna a kotu. Don haka tun da safe Afnan da Sadi suka gama kammalawa. Afnan cikin kayan lauyoyi, ita kuma Sadi cikin kayan 'yan sanda. Afnan sanye da kayan lauyoyi da hularta ta lauyoyi, gami da wani baƙin gilashi, inda ita kuma Sadi ta hau wani baƙin gilashi wuluk kalar kayan nata. Ladies ɗin sun wanku iya wankuwa, kamar kullum kotun ɗauke take da manyan mutane, inda 'yan sanda da kuma sojoji suka tsatsare ko'ina domin gudanar da tsaro. Afnan ita ce ta kasance lauyar da ke kare mahaifinta da kuma mijinta. Ita da wani lauya mai suna Nasir Adamu, don haka bayan mai gabatar da ƙara ya tashi ya gabatar da ƙarar da za a gudanar. Barista Hafsat Aliyu Musawa Afnan kenan ta miƙe ta gabatar da kanta a gaban kotu. Shi ma lauyan da suka ɗauka ya tashi ya gabatar da kansa a matsayinsa na lauyan kasuwa, wanda ke kare tsohon minista Aliyu Musawa da kuma ɗan uwansa Adnan Musawa. Bayan ya zauna, Barista Hilal Al-Amin ya tashi ya gabatar da kansa a matsayinsa na lauyan da ke kare wanda ake ƙara, wato Janar Abdullahi Aminu Abba. Bayan kowa ya zauna, Afnan ta miƙe ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son a ba ni damar ganin Janar Abdullahi Aminu Abba." Kotu ta ce, "An baki dama." Ta ƙarasa inda Janar yake a tsaye. Tana isa gabansa ta tsaya suna ma juna kallon kallo mai cike da ma'anoni. Shi bai yi tunanin ganinta ba ne ko yaya. Mamakin ganinta yake cikin kayan lauyoyi oho. Barista Afnan ta kalli tsakiyar idanunsa ta ce, "Mai girma Janar, ana tuhumar ka akan ƙulla wani abu wanda ba gaskiya ba ne akan mai girma tsohon minista Aliyu Musawa. Shin ko meye tabbacinka akan yana safarar cocaine ta ƙananun yara?"
Janar cikin dakewa ya ce, hannu dumu-dumu muka kama shi a yayin da muke checking ɗin jirgin da ya taso daga America ya sauka gida Najeriya. Mun kama shi dumu-dumu da jakar cocaine, inda muka ɗauke shi hotuna, sannan muka wuce da shi domin ƙara bincike. Afnan ta dube shi ta ce, shin daman kuna checking a wajen ne ko kuwa a ranar kuka soma? Tunda na ga da akwai jami'an tsaron da ke kula da filayen jiragen sama. Ya ɗan yi jim kaɗan kafin ya ce, ina da hurumin duk sanda na so na je na tsananta bincike a duk wajen da nake zargi. Ta ce, to kenan ka fara zargin wasu ne shi ya sa ka isa filin jirgin? Ya ce, tabbas, domin bincike ya nuna mana cewa ana safarar cocaine ta jiragen sama. Ta ce, wato kenan duk binciken da aka saka na'urori da jami'an tsaro domin yi ya zama hotiho kenan? Tunda har ake tafiya da hodar cocaine daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ya ɗan yi jim kafin ya ce, kin san mutum zai daɗe yana abubuwansa a ɓoye, inda wani zai dinga ba shi sa'a. Amma daga sanda dubunsa suka cika sai ki ga Allah ya toni asirinsa. Afnan ta yi wani murmushi ta juya ta kalli alƙali ta ce, ya mai girma mai shari'a, wannan ba hujjar da za ta sa a yarda da Janar Abdullahi Aminu ba ce ba, domin kuwa tsananin kula da tuhumar da filin jiragen saman da Amerika take yi ya fi na nan. Sannan wani zargi ne yake da har ya kai shi filin jirgin sama bincike wanda bai taɓa zuwa ba in dai har ba shugaban ƙasa ne zai yi tafiya ba. Sannan girman Janar ya wuce da kansa ya je bincike filin jirgi, sai dai ya sa wasu su je su yi. Kenan hakan na nuna akwai wata maƙarƙashiya kenan da ake ma mai girma tsohon minista don kawai a muzanta shi a matsayinsa na ɗan siyasa. Sannan Janar ya ɓoye tsohon minista a wajensa ba tare da hukumar 'yan sanda da kotu da 'yan jaridu sun samu labari ba tsawon kwana 14. Sai da hukumar 'yan sanda suka gano da kansu, suka tura ma shugaban ƙasa leta akan abin da ke faruwa, sannan ya sa aka sake su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.